إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 7 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 5 ga watan biyu shekara 2025. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine kaset na 648 ne, 648 daidai, cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jinmu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadis makaranta ce da Malam Albani asasa domin da a wasa, da fatan Allah ida nihin malam, Allah ka jiƙa malamu, kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu ƙare lafiya. Muna babu bayani ithmi mani zakati, wato cikin kitabu zakati muna babun da ke bayanin zunubin da mutumin da ya hana zakka ke ɗauke da shi. Mun karanta hadisin farko a wannan babi, wanda yake hadisi ne mai tsawo ƙwarai da gaske, a inda muka ce in an zo yau za mu ƙarasa, za mu faɗi wasu fa'idoji da shi malam mai sharhi yake bi a wannan littafi ɗin, wato ma Sheikh Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi, Ali ibn Ali Adam al-Ethiopi. A ciki malam ke cewa a cikin hadisin nan, almas'alatu thalitha fi fawaidihi, game da fa'idojin hadisin. In za ku tuna hadisin matashiya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda yake da dukiya ta zinare ko azurfa ya zama baya ba da zakata face sai an mai da ita ƙarafuna, an mai da ita gudumu waɗanda za a ga lallasa mai wannan dukiyar, a samu fuskarsa, a sami ina, a samu fuskarsa, a samu wuyansa, a samu ɓangaren hagu, damansa da bayansa, a yi talan da mai azaba da shi. Sabai suka ce, to mai raƙuma fa? Annabi ya ce shi ma mai raƙuma in bai ba da zakka, in an tashi kiyama za a kwantar da shi ne a waje da yake faital mai ƙarfin tsiya, sai a saka wannan raƙuma su ringa sukuwa a kan shi, suna cizon shi. Suka ce, mazala, mutumin da yake da shanu kuma baya ba da fa? Annabi ce su ma shanun haka za su ringa naushinsa. Suka ce awaki da raguna fa? Annabi ce haka su ma za su ringa yi, suna sukuwa akan wanda ke da su ya ƙi ba da zakkarsu. Annabi suka tambayi Annabi game da doki fa, a doki. Annabi ce eh, shi doki babu zakka a kansa, sai dai riƙe doki ɗayan abu uku ne, mutum uku ke riƙe shi: ko dai mutum zai zama masa lada, ko mutum zai zama masa rufin asiri, ko mutum zai zama masa zunubi. Wanda yake riƙe da doki ya samu lada, Annabi ce shine mutumin da ya aje dokinsa yana kiwon saboda jihadi fi sabilillahi kawai. To wannan shi dokin shi lada zai bashi. Wanda ya kirfin asiri kuma wanda ke kasuwanci da dokinsa Kuma yana kula da haƙoƙin Allah na ba da aro da sauransu. Amma mutumin da doki mai azaba shine wanda ke riƙe da doki dan alfahari da jiji da kai da nuna isa da shirya makirci ga musulmai, to wani shi doki azaba ce a kansa. Ƙarshe suka ce, to Annabi, kamar jaki kuma fa, meye hukuncin shi? Annabi ke jaki dai ba a sauka min da komai a kansa ba, sai dai kawai akwai wata aya da idan mutum ya kula da ta ishe shi, shine fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ina fata kun fahimci wannan. Shine dogon hadisin da muka karanto akan a makon da ya gabata. To malam al'adar shi yana fidda wasu fa'idojin ya karanto hadisi wanda ke ganin suna da muhimmanci. Sai ya ce al-mas'alatu thalitha fi fawaidihi, mas'ala ta uku game da fa'idojin hadisin. Minha bayan taglid fi uqubati man'i zakati, bayanin uquba, wato gallazawa game da uqubar hana zakka, cewa duk mutumin da baya ba da zakkar dukiyarsa to akwai yiwuwar ya fuskanci azaba a filin alkiyama, kuma da ya ware zama shine na ƙarshe wanda za a hisabi, sai kowa ya tafi gidansa, yan aljanna sun tafi gidansa, yan wuta sun tafi gidansa, shi yana nan a filin kiyama. Ina fata kun fahimta. Da haka zakka wajibi ce, kuma lalle mutane su kula da ita, su cire rowar da ke zukatansu. Hatsi, dabbobi, kuɗi da Allah ya baka, to lalle mutum ya kula da su wajen ba da zakka. In bai ba da ba, kun ji abin da Annabi faɗa a kansa. Na biyu malai ce wa minha bayanu wujubi zakati fi fidda wa dhahab wala khilafa fihi, wa kadha la khilafa fi baqil madhkurati min al-ibil wal baqari wal ganam. Cewa bayanin cewa zakka wajibi ce akan zinare da azurfa, babu saɓani akan haka, cewa zakka wajibi ne akan zinare da azurfa. Haka na abubuwan da aka faɗa, raƙumi, shanu, busashe, su ma duk babu saɓani akan zakka akan su. Amma saɓanin da yake shine a wannan lokacin da muke ciki na wannan zamanin yanzu, ba azhab wal fidda ne ake mu'amala da su ba. Abin da ake mu'amala da su galiban a matsayin su shine a currency, dala, dodge, pounds, naira, riyal da sauran su ne, su ne kuɗin. To ko nan kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne, za a yi zaka a kansu ko ba za a kansu? Gaskiya zance ne ake ta tattaunawa a gaban malamai. Ina fatan fahimta. Da yawa dai sun tafi cewa za a zaka saboda matsayin da zina da azurfa suke a wancan lokacin shine matsayin da wa'annan takaddu suke yi a yanzu. Kuma duk wanda ya ce babu zakka a wannan kuɗin, to ya ce babu riba a cikinsu. Wanda ya ce babu riba a cikin wannan kuɗin, ya ce babu zakka a cikinsu. Da haka abu ne yana buƙatar tahariri ƙwarai da gaske. Amma fata muke ba mutum za wannan mataki don guje shubha, in kana da su kai zakka su kawai yanzu. Kana da naira, kana da dollars, kana da menene suka taru, to kai kwari kai zakar su, yafi maka, ka fita daga rikicin kenan gaba ɗaya. Allah samu dace. Malai cewa minha, daga cikin fa'idojin, bayanu wujubi zakati fil ibli, wa qad istawfaitu bayana ma yata'allaqu bi zakatiha wa ikhtilafu ulama fi sharh an-nasa'i. Malai ce a cikin ba hadisi na bayanin, yana mana bayanin wajabcin zakar raƙuma. Malam ya ce na haɗa bayani cikakke a cikin sharhi na da ne Imamu Nasa'i, a cikin sharhin mai suna Zakhiratul Uqba, mujalladi na 22. Malam ce faraji'u tastafidu wa billahi tawfiqi, ka koma ka kanta littafin zaka fa'idantu, dace a hannun Allah take. Wato shi malam mai sharhi littafin kenan, Ali Muhammad ibn Ali Adam ko Al Ethiopi, Muhammad ibn Ali Adam Ethiopi, shi yana da sharhi da Imamu Nasa'i. Daga cikin sharhin ga wasu mafiya da mun ɗebo su ga sanan mai bakin nan. Don kallo a cikin juz'i na 22 ce to ya cikakken bayani na zakkar raƙuma da kuma saɓanin malamai akai. Wa minha, daga cikin fa'idojin, minha anna hadha alhadith asahu ma warada fi wujubi zakati fil baqari. Wannan hadisi yana daga cikin hadisi mafi inganci na hadisan zo suna bayanin zakkar abin da mene, zakkar shanu, saboda nassi ne kara a cikin shi. Shi ma dai cewa qad safaitu al-bahth fi sharh an-nasa'i. Wa minha bayan wujubi zakati fil ganami. Wannan ma ya ƙara bayanin cewa zakka a busashe Wajibi ne. Na ce busashe ana nufin tunkiya da akuya kenan. Wa minha tanfiru min jam'il mali. Haka nan hadisi yana karantar da mu guje tara dukiya liman la yaqumu bi wajibi, ga wanda ya san ba zai iya cire rowa ya ba da abin da ke wajibi a kansa ba. Bal yamna al huquq al wajibati fi, zai zama ya hana haƙoƙi da suke wajibai a kansa, lima fihi min al wa'idi shadid, saboda abin da zo na narkon azaba mai tsanani. Da haka in ka san ba za ka iya zakka ba, to kan ma ka tara dukiya. Malai cewa minha, daga cikin fa'idojin hadisin, annahu la yuqta'u limani'i zakati bin nar, ba a yanke cewa duk wanda ya ƙi ba zakka zai zauna a wuta. Kaji kuma wata sabuwa. In lam yastahilla zalika, idan bai halastar da haka din ba. Li qawli, saboda faɗin manzon Allah, fa yura sabiluhu imma ila aljanna wa imma ila nar. Saboda annabi ya ce ai ƙarshe idan aka gama hisabu a filin kiyama, za a nuna masa hanya, menene final final judgment akan shi. Ya cancanta tafi aljanna, sai a tura shi aljanna, a nuna mai ga hanyar aljanna din. Wuta zai tafi, a nuna mai ga hanyar wuta din. To kaga kenan ba a yanke mai ba. Shine muka faɗa makon da ya gabata, ya danganta ne mene da irin hana zakar da yi. Mai yana da wasu mukaffirat. Ka san zunubai da muke ɗin nan, akwai abubuwan da muke kuma suna kankare mana su. Mun san da wannan abun, kamar alwala tana kankare zunubai. Haka ne ko ba haka ba? Istighfari, ayyukan alkhairi, kyauta, sadaka, sadar da zumunci suna cikin mukaffirat. To me yana da waɗannan za su rage mai azaba, zama ba sai an kai shi wutar jahannama, azabar da ya sha a nan kawai ita ta ishe shi. Ina fata kun fahimci wannan abu. Amma duk da haka an ci wuya ko? Ina fatan fahimta. Kana da raƙuma guda 100, a ce duk su dawo a sa su ƙoshi, su ringa sukuwa akan mutum suna cizo. Kuma fi yawmin, annabi ke cewa mene? Miqdaru 50 alfa sana. Annabi duk faɗa da zai ce to a wani kan kuma ta ba irin ranar duniya ba ne. Balankana ka ce ai daga safe ƙarfe 8 zuwa ranar ta da an gama. Shekara 50,000. Allah da shi kyauta. Wa minha, daga cikin fa'idojin, bayanin fadlil khairi, akwai bayanin falala ta wato khair, doki. Amma mun bayan tun farko ga wa kenan? Ga mutumin da ya riƙe shi don ɗaukaka addini ko don neman rufin asirin rayuwarsa. Wa minha bayanu anna al-khayla innama yakunu fi nawasi al-khair wal baraka idza kana ittikhadha fi da'ati Allah. Mun yi wannan bayani. Wa minha anna fi tahqiq ithbat al-amal bi dhawahir al-umumi wa annaha mulzimatun hatta yadulla dalilun ala takhsisi. Wannan wata ƙa'ida ce ta usul ya faɗa cewa ithbatul amali bi zawahir umum, ana tabbatar da aiki da zahirin umum. Abin da yake nufi, idan Allah ya ce ku yi kaza, ya zama umumi gaba ɗaya shiga, ko annabi ya ce ka yi kaza, umumi ya shiga gaba ɗaya, to za a aiki da wannan umumi ɗin. Ba a sa ka dole sai ka nemo akwai takasisi, ko in aka ci karo da takasisi ɗin, to shine sai a tayi daga am a koma khas ko mukhassas ɗin kenan. Allah sa kun fahimci abin. Malai ce daga cikin hadisin dai wa min almas, to ya gama kawo fa'idojin kenan, sai ya kawo almas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, fi ikhtilafi ahli ilmi fi wujubi haqqin fil mali suwa zakati, game da sabanin malamai game da wajabcin wani haƙƙi akan mutum mai dukiya wanda ba zakka ba. Allah sa kun gane abin da yake so magana. Yanzu zakka kowa san mecece, haƙƙin dukiya ce. Da haka da yawa malamai suka ce har mahaukaci ana mai ne, yaro fa wanda bai balaga ba, saboda haƙƙi ne na mene? Na dukiya. Da yawa malamai sun tafi akan wannan fatawa. Wani na cewa shine akwai wani haƙƙi akan mutum wanda yake wajibi a cikin dukiyarsa wanda ba zakka ba. Wasu ce babu wani haƙƙi in ba zakka ba. Bari mu ji ma abin da malamai suka tun zai kawo mu karanta. Malam sai yake cewa qala al-Maziri rahimahullahu ta'ala fi qawli wa min haqqiha halbuha yawm yurdiha. Mun kanta annabi na cewa daga cikin haƙƙin zakka, haƙƙin da ke kan mai dukiya ta raƙuma shine ranar da suka je shan ruwa ya tatsayar ba wa 'yan kallo. Kun gane karatun?
Wanda ba zo satin ji ba ya mutum zai gane ba. Daga cikin haƙƙin raƙumi da saniya, kun san muka ce su al'ada raƙumi ba kullum ke zuwa shan ruwa ba. In ya sha zai kwana 4, sati ɗaya, saboda haka ma zai, idan haka ba kullum. To ran da ya sha, suka zo suka sha ruwa, suka sha ruwa, akwai maurat inda ake zama ana shan ruwa din kamar kududdufin, to za ga hantsa ta cika. Annabi ce to lalle haƙƙin nan a sha, kakkai rowa ka ce kai ba za ka tatsa ba sai ka tafi gida don ka hana mutane. Annabi ce ka tatsa, kai amfani da shi, kai mai shi, sannan kuma ka ba da. Yana ga cin haƙƙin da za a tambaye ka wanda in baka bayar ba ranar alƙiyama za a sa su masu kuwa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da Bahaushe yana da wannan ɗabi'un sosai, yana da wannan ɗabi'un sosai. Ko ƙosai ce, mai ƙosai a gida idan ta fara tuya sai ga an ɗiba a aika ɗan babba mutane. Mai gauda in ta sauke gaudanta za ga ɗan ba mutane. Mai ɗan wake za ga ta ɗiba ta ɗan ba maƙota. Haka ne ko? Wasu ku ba san wannan zancen ba ko? To ana ga kuma zuru in ba Malam Khalid ba shi daga na kai ta kada kai. Ina fatan fahimta. Alhaji Khalid, yanzu mun tsinci kan wata rayuwa ta ruwa ce fa. Ka ji yaran da ba su ma san wannan abun ba, ba su ma sani ba, na ga alama. Ko dokta ana yi da mu bisi ban ji ba. Ko kunu. Sannan idan aka yi girbi aka yi casa, za a ɗan ɗiba nan mai wannan aba wannan aba, ko da kuɗin bai, ko da abin bai kai zak. Ina fatan fahimta. Na ganin ido. Da ɗan boko idan ya je fara ɗiban albashi sai zuwa ɗan rarraba a ba kawo na baffa wani, a rarraba ɗan ba mutane. Yanzu yara kuna yin wannan abun? Eh, ai ba naka ba ne dama. Albashin farko, na biyu, duk ana ta kaiwa dangi ne. A Allah Allah sa albarka. Sai ga kuma a rayuwa ta albarka din. Dan wannan abin da kuke renawa ɗin nan duk shine aka zazzare kaga ana shan wahala. To amma shi na raƙumi annabi ya ce dole ne in ka je ka ba raƙumin ka ruwa to ka ɗiba ka ba. Kuma abin da ya sa su a wajen su nono fa abinci ne. Yawwa, abinci ne sosai, mutum zai sha alhamdulillah ya kama gaba ci gaba da aiki. Ni da ka gano na ai yanzu malam dai to sai dai ciko kuko eh dai ciko malam, amma dai nono kawai ka sha. To duk Fulani dai a carga suna yi ko? Yau a carga mutum ya sha nono da sassafe ya kama ya tafi. Ikon Allah, ba wani ɗan ɗori da za a yi. To da haka daga cin haƙƙin shine a ba da ranar da aka yi tatsa. Da haka ku kiyaye wannan wa'azin. Abinda muke min shine ba wai yadda ka tashi kaga ana yi kawai za ka yi ba. Shine Malam Albani ke cewa mutuwar ƙwaƙwalwa shine wai yadda kaga ana yi haka ake. In ka tashi kawai gidanku makera ne, kai ma makeri ne. Me suke kerawa? Fatanya, fatanya kan ga kerawa. Ba intaji, ba tajdidi na tunani. Cewa to wannan kira da muke ta buga, me yasa ba za a wani inji zan ga datsa karfan ba ya kwantar da shi ya kaza? Wannan akwai tajdidi kenan, ba daskarewa ƙwaƙwalwa kenan. A kai ma hanyar da ake bi kamar shi kenan za a bi kawai shi kenan. Gidanku yan boko ne, duk wanda ya tashi kawai Allah Allah ke gama digiri a ce a samu mishi aiki a waje kaza, ko ya gama a ce yana labor market. Da haka duk kowa ya zama dan boko kenan a gidan, ba mai ƙwaƙwalwa to to boko na dariya za a yi wannan in sa shi aikace in ci ribar wannan abin. Na kanta pharmacy, to me zai sa ba zan ƙirƙiro maganin ga samun kuɗi ba? Babu intaji. In ka tsaya kai ma dai ko dai ka zama lecturer ko ka aiki a mai sunan shagunan sai da magani ma? Eh, ko ka aiki a chemist ko kuma asibiti, kai ma fa ƙwaƙwalwarka ta daskare fa ya dan uwa. Allah sa ku fahimci wani abun. Abin da ake shine intaj, tajdidul afkar, canza da haka ake developing a duniya malam. Amma kullun kawai abin da aka ana shi kenan shi kenan. Ka fara ka ga mutane rowa suke, sai ka ce kai ka fasa rowa din. In ka tashi zaka alkhairi. Mutanen mu amma wuta a kasuwa lokacin da can baya shekaru da aka yi shekara 30 da ta wuce, makaho idan ya shiga kasuwa, na ji na sha muku wannan karatun, da kutare da makafi. In ka je kasuwa Tudun Wada ko Sabon Gari, muna da layin makafi a garin nan na Zaria.
Bayan Allah ne suka sadaka, ga sunan suna zaune a gidajen iya kama kawo da safe jamu jagora shi wa kasuwa, kowa da salambaran shi, amma ba zai koma gida kafin 12. Wannan makahon ya haɗa cefane, kafin 12 ta haɗa cefane. Haka ne ko don Alhaji Khalid? Kun fahimci abu? To ga robota har da nama, ba makahon da ke mun girki ba nama. Yanzu ga kunan gidajen mazaje da yawa sai sallah ake cin nama, wallahi.
Ban cire sallah ma.
Eh, to in ma an ma ci da sallah kenan fa.
In ya
Amma Sheikh Jamilu, wallahi ai kai ka san, kai ka ga wannan abun kai ma. Wallahi malam, mu abu a kai da ba ai ba magana ka tun ba ce fa ne kake ba. Ni da Malam Jamilu da kusa da kai nake magana. Wallahi malam, zaka cewa ta cika kwano, ko cika kwano da nama da kayan miya da kuɗi da hatsi, ya ja koma gida ci ya girkinsa. Shi za sai 'yan kasuwa suka samu albarkacin wannan alkhairin da suka ringa yi, kuma ba mai jin cewa wai shi an raina mai wayo. Ina fatan fahimta. Ba mai jin cewa mene an raina masa wayo. Mu kan iya wanda Allah ji kansu rahama, Allah ji kan mahaifinmu da da naku gaba ɗaya. Shi da hannun shi a buɗe ma kowa ma zuwa ke ɗiba kawai. Ina fatan fahimta. To rayuwar sai ta albarka. Amma yanzu sai zama sai ka je kasuwa gaba ɗaya ka wani ba gaba kawo ko kuturu ko almajiri mai bara gaba ɗaya ba. Suleiman, ina Sule yake furo? Ko suna zuwa yanzu? Haji Malam Jibrin shi ma zai tashi rowas. Wai sun yi kuɗi. Malam, sun zo ne sun yawo ba su samu ba, ko ba su zo ba su samu ba.
Ba kuɗi suke ba, musiba ce.
Kawai musiba ce kawai.
Ba kuɗi ba wallahi sharri.
Ina fatan fahimta. A sana'a fawa da mun sa abin da ake ce da shi finci. Wannan ya zo ɗan yaga nan, wannan ɗan yaga nan, wannan ɗan yaga nan, da shiga ciki da wane ne wannan cire. Kafin a gama dai mutum sun fi 20, kowa ya samu ya ɗan samu abin da ya tafi makaranta, mai makaranta, mai zubin adashi. Amma yanzu shiru.
Malam, sai mutum ya gina gida da wannan.
Gida sosai kuwa.
Amma yanzu ba abinci, giya ake.
To.
Illa nadira.
To ina nadira. To ku duk wani abun fa, ko tsuntu yanzu wallahi, ko noma da kaga ana bari a roro ko dan mutum bai isa rore gaba ɗaya da kanshi ba ne. Wallahi idan masu kunne yanzu ne yanzu da za su iya roro na gaba ɗaya, wallahi za su rore. Shi ma dan kawai ba da suka iya ne. Shi sa ya kamata mu gyara halayen mu fahimci yadda abubuwan da yadda suke samun albarka a ciki. Ina fata kun fahimci wannan abun. Mutane saba da alkhairi, saba da bayarwa. Da haka baicin haƙƙi da Allah ya sa a dukiyarka na zakka, in ta kai zakka, a to akwai haƙƙi wanda ba na zakka ba ne, amma a jumlance wajibi ne a kanka. Shi ne abin da karanta malam ke so tattauna mana ana. Allah samu dace. Al-Imam Maziri ke cewa wa min haqqiha. Na'am.
Na zo ta yi magana cewa za su mai sukuwa.
Za su mene?
Dawakan za su mishi sukuwa ranar kiyama.
Eh.
Duk da karatun ya riga ya gabata. Amma kawai wani ya ɗauka wai a fili ne yana kallon za su a gadon bayan da su dan ai bayani mutane su
Kwantar da shi aka ci za a yi.
Shi ne za su mai sukuwa mutane wani ta yi wani ya kasa ganewa a gadon bayan za su sukuwa.
Dama aka wo wasu kuwa ya kallo? A'a, a kan shi.
Shi ne ai baka yi bayani ba.
Ok, to a ina za su yi su kuwa a kan shi ne, suna tattaka shi suna cizon shi. Tattaka suna cizon shi. A wani hadisin za mu karanta an jima watakila suke cewa sai ka ji suna ce mashi ma wanda bai ba da kuɗi, in aka mai da duk kuɗin ana mai sai ce ana kanzuka ana maluka. Dukiyar da ka tara ce, abin da ka hana talakawa shine ke kan zaka girba yanzu. Ka san abin da kai ci duk ga mu nan fuƙaraɓe ne a wajen. Duk alhazan da ka ci kan zuba wani ba ko ɗaya ke zuwa. Kuma da san sai ce ana zagin su kuma. Ma wannan dai da mu yake. To da kai ake din. Dama ka tuba ana gyara ba ne, dama da wani ake yi? Ai wanda ake suke su dama da su ake. Amma in specifically kana nufin kai aka haraba amma san da kai ba. Allah samu dace. Mazili ke cewa yahtamilu an yakuna hadha al-haqq fi mawdi'in tata'ayyanu fihi al-mawasat.
Cewa wannan zai iya wa haƙƙin akwai inda yake zama ya zama dole ne ya kyautata wa mutane. Wa qala Qadi Iyad hadha hadhihi al-alfaz sarihatun fi anna hadha al-haqq ghayra zakat. Shi kuma alqadi yake cewa wannan hadisi makaranta yana cewa lafazan shi a fili ke cewa haƙƙin da ake magana ma a nan ba ma na zakka ba ne kawai. Qala wal alla hadha kana qabla wujubi zakati, amma sai ce wannan watakila kafin zakka ta zama wajibi ne. Wa qad ikhtalafa as-salafu fi ma'ana qawli Allah ta'ala, salaf sun yi saɓani game da ma'anar faɗin Allah cewa fi amwalin haqqun ma'lum lis-sa'il wal mahrum. Fa qala jumhuru, mafi suka ce al-muradu bihi zakatu, abin da ake nufi a cikin dukiyarsa akwai haƙƙi sananne ga masu tambaya da wanda ba sa tambaya, suka ce ana nufin zakka ne. Wa annahu laysa fil mali haqqun siwa zakat, malam yake cewa da yawa sun ce babu wani haƙƙi akan dukiya in ba zakka ba. Wa amma ma ja fi gairi dalika fa ala wajhi nadabi, amma duk wani abu da ya zo na wajabcin wanda ke na wajabci akan dukiya ba wannan ba, suka ce yana nufin wato kwadaitarwa ne. Wa makarimul akhlaqi, da kuma cewa nuna wato halaye na gari. Wal anal ayata ikhbarun an wasfi qaumin uthniya alaihim, kuma saboda ayar ai tana ba labari ga siffar wasu mutane da aka yabo ne akan su bi khisalin karima, da wasu ɗabi'u na gari. Fala taqtadi wujub, dan haka baya hukuntar da wajabci. Kama la taqtadi qawluhu ta'ala kanu qalilan min ma yahja'un, kamar yadda faɗin Allah cewa kaɗan ne suke samun su bacci da cikin dare baya nufin cewa qiyamul layl wajibi ne. Wa qala ba'd, suka ce hiya mansukha biz zakati, ita wata aya cikin suratul ma'arij cewa an soke ta da wajabcin zakka. Wa in kana lafzuhu lafzul khabar, ko da yake lafazin na khabar ne, wa ma'anahu amr, to ma'anar shi umarni ne. Wannan wani kaida ne usul fiqi, ce na usul fiqi abin nan akwai abin da nasku yake shiga cikin shi, akwai kuma abin mai ne nasku baya shiga cikin shi. Suka ce an nasku la yadkhulu fil akhbari, to shine mai zama ce to ko da yake khabar ne jimla din, to amma kuma tana komawa ta zama amru ne. Malam ce qala wa dhahaba jama'atun minhum ash-sha'bi wal hasan wa Tawus wa ata wa Masruq wa ghayruhum ila annaha muhkama. Wasu malaman da yawa cikin su akwai Sha'abi da Hasan da Tawus da Ata da Masruq, suka ce a'a, wannan aya tana nan hukuncin ta ba a shafe ba. Wa anna fil mali haqqan siwa zakka, cewa kuma lalle akwai haƙƙi a dukiyar mutum bayan zakka, min fakkil asir, na yan tabayi, wa ta'amu mutar, da in kaga mutum ya shiga tsananin buƙata dole ka bashi ci, in kuma ya mutu kai zaka ɗauki responsibility. Wa muwasata fil usr, da kuma yin kara da goma ta abin nan goma ta arziki ko kuma taimakekena lokacin da ake cin tsanani. Wasilatul qaraba, da sadar da zumuncin da suna buƙatar kuɗin kashi wajibi ne ka ba da. Inta shine zancen ƙarshen maganar Imamu Qadi Iyad. Wa qala al-Hafiz Wali Dini innahu madhabu Abi Dharr wa ghayr wahid min at-tabi'ina. Malam yake cewa ai wannan mazhaba cewa akwai zakka a dukiyar mutane, bai ci akwai haƙƙi a dukiyar mutane bai cin zakka, ita ce mazhaba Abu Dharr da yawa gumcin tabi'ai. Malam cewa qala Abu Muhammad ibn Hazm az-Zahiri rahimahullahu ta'ala, Abu Muhammad ibn Hazm az-Zahiri ke cewa man qala innahu la haqqa fil mali ghayra zakka, duk wanda ya ce babu haƙƙi a dukiya banda zakka, faqad qala al-batil. To kaji malam kuma ya ce ya faɗi banza, ina faɗan fahimta. Duk wanda ya ce zakka ce kawai take zuwa akan dukiya, ce to fa magana banza ce wannan. Wala burhana ala sihhati qawli, bai da ba ta hujja akan nagartan maganarsa, la min nassin wala min ijma'in, ba nasi babu ijma'i. Wa kullu ma awjabahu rasul sallallahu alaihi wasallam fil amwali fa huwa wajibun. Ibn Hazm da ya ce duk wani abu da annabi ya wajabta a dukiya yana nan a matsayin wajibi. Ya kun fahimci wannan abin? Sai ya ce wa nas'alu man qala hadha, za mu tambayi wanda ya ce babu haƙƙi a dukiya in ba zakka, hal tajibu fil amwali kafatu zihar? Idan aka sa mutum ya yi zahari, shin dole ne ya fitar da dukiya wannan kafara ko ba haƙƙi ba ne akan shi? Allah sa kun gane. Mutumin da ya kamanta matarsa da uwarsa aka ce zai yanta bawa, a to ya zai ba bawa ba dukiya ba ce? Dole fita ko ba dole ba? Ko ya ciyar ko?
Mutum 60, ko ba haka ba? Haka mai rantsuwa ko kuma ya tufatar da mutum 10. To waɗannan haƙoƙi dole ne ko ba dole ba ne? Ibn Hazm ce ku ba mu amsa. Sai ce wa kullu ma, sai ce hal tajibu fi kabata, sai ce wal aiman, da rantsuwa, wa diyunin nasi, da kuma basussuka na mutane. Mutum na bin ka bashi, dole ne haƙƙin na a duke ka ko ba dole ba ne? Dole ka bashi. Amla ya ce fa min qaulihim na'am, dole mu ce eh haka ne. Sai ce wa hadha tanaqud min, to kuma ya ce kaga ayin tuka da wara can kun ce babu haƙƙi in ba zakka ba, yanzu ga mun lissafin kuma abubuwa kun ce kuma haƙƙi ne, to ka kun tanaqudi kenan. Wa amma i'aratu dalwi wa idraqil fahali fadakhilun tata qawlihi ta'ala. Amma ba da arar raƙumi ko sa ya je barbara ko kuma ba da aron guga zai shiga rashin da Allah ke cewa yamna'unal ma'un, hana abin da wasu za su amfana kai ba ka cutu ba, amma sun ce an hana. Kada da guga a gida sai makoci ce a ramun guga kan ɗebo ruwa a rijiya, ya halasta ka hana shi? Bai halasta ba, domin Allah ya zargi mutanen. Afa ara'aita alladhi kadhiba bid-din fa zalika alladhi yad'u al-yatim mene wala hudd ala ta'amin te mene gaba alladhina an salatim wa yamna'una. To kaga an ce wailul lahum. To kaga wannan wajibi ne ashe kenan, amma a cikin dukiyar wanne kuma Allah sa kuna gane abin da Ibn Hazm ke faɗa. Yace wa hadha al-madhhabu wa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Malam Muhammad yake cewa wannan kuma shine zaɓin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Fa innahu rajjaha al-qawla bi anna fil mali haqqan siwa zakat. Ya karkatar da magana cewa, ya rinja da magana cewa lalle akwai haƙƙi a dukiyar mutum bayan zakka. Wa dhalika mithlu silatir rahim minan nafaqa alwajiba, kamar sadar da zumunci wajibi ne kana da shi ka dan uwanka zumunci. Fa nan mun nan ka zo in ka zo nan muna ƙara nan ga magana. Zumunci ya waye gari ya zama matsala a cikin rayuwa. Shine mutane ba sa son sadar da zumunci. Mutane ba sa ganin wannan abu a matsayin haƙƙi a kansu. Lalle ilallan haƙƙi na kan ka da kake da shi, ɗan uwanka ba da shi ka bashi, kuma bai halasta ka gundura a kan shi ba, domin shi ma yana da irin wannan haƙƙin da shi ke da shi, kai baka da shi, wajibi ne shi ma ya maka wannan abin. Ina fata an fahimci wannan abin. Amma a ce mutane ƴan uwanku, kaga mutum ya zama multimillionaire, wan uban shi na yawo a keke, duk ta yi faci ta murguɗe, za shi ina? Za su je gidan shagali da ake ba da masara akan 500 500, zai bi layi. Shi kuma a gidan shi lokacin yara na ɗiban waina kwai ana jefawa a bola. Wannan kai ka san dama akwai tambaya, wallahi baka sauke zumunci ba, ƙarya kake. Akwai mutumin da zai je ta wadaƙa ya taba mutane dukiya, amma uwar shi da uban suna nan ya dan aika masa ƴan kuɗaɗe da sa kar ka ban ga magana ce baba bai da haƙuri. Uban shi ma da uwar shi na masa rowa akan dukiyar da Allah ya bashi. Jarabawa ce, in Allah gara sai ta ƙara maka dukiyar, te ta zuwa dukiyar kai ta ƙara kuɗin, kai ta ƙara kuɗin, a ta ƙara maka position ba kana ta ƙara zama wani babban mutum, ana maka jiniya. Amma istidraji ne Allah ke maka, dan Allah sai ya tambaye ka haƙƙin wa'annan ƴan uwa naka da baka sauke ba. Na sha ga muku wannan abun. Wato akwai haƙƙi akan dukiya. Idan Allah ya baka wani matsayi ko wani abun nan, to ba naka ne kai kaɗai ba, ya baka ne kai da na kusa da kai. Sai na Umar da ya samu dukiya, annabi ya aika mai da rigar alharini, ya to samu manzon Allah sai ya Rasulullah, kai kace mu mai sa wannan ba zai sa ta lahira ba, ya kai kawai da bai ce a ba na baka dan ka sa ba ne, dan dai kai wani amfani da ita. Nan take sai aka da ita ina wani dan uwan shi ne ba musulmi bai tura mai can maka ya ce gashi ne abin nan. So in ka kalli karatun salaf suna hidima sosai ga ƴan uwansu. Abdullahi ibn Mubarak in zai tafi aikin hajji haka yake tara mutanensu, duk a kawo dangi, a kawo waye zai, duk aka kawo kuɗi. Shi da yake mai kuɗi ne, malamin hadisi ne mai kuɗi. In ya zo aka tafi, aka tafi, aka je aikin hajji, zai ɗauki nan tafiyar zuga kenan zai tafi shi kaɗai. In aka je aka gama aikin haji, to wani zai sai kacau kacau a bashi, wani zai sai kallo kallo a bashi, duk a gama.
Sai kun dawo gida kuma shi ce to kai wa nawa ma ka bani? Ce ai na ka ba na, sai ka ce duk ga kuɗin ku na dawo muku da shi. Ku je kan tarihin magabata ku je da suke da wannan abin. Tsakanin da Allah waɗanda suke shi kuma na shi malam ku fahimci wannan abu fa, Allah bai hana mai bayarwa fa. Allah bai hana mai bayarwa. Sanda kake bayarwa nan kan kake yi wa, amma sai kaga shedan ya hana da kuma asalin ruwa da ke zuciya, kana da shi ka ɗauka ka bar ka hana, shikenan kawo kanka ruwa tsiya wallahi. Allah shi kyauta. Da haka Ibn Taymiyya ake cewa lalle akwai haƙƙi a cikin dukiyar zakka, a cikin dukiya bacin zakka, na sadar da zumunci, na ciyarwa, wa hamlul aqli al maqul, da kuma biyan diya daga wanda diya ta kansa. Ka san akwai kisan da yake za a biya diya kamar kisan kuskure ba na ganganci ba. Idan dangi za su biya wannan diya din, to haka haɗuwa ake a biya. To wannan diya din wajibi ce ko ba wajibi ba ce? Wajibi ne ku bi a cikin dukiyar ku kuɗin da kai wanda kai kisa da sauransu da dai sauran abu da malaka wanda a dunkule ne jama'a. Lalle a cikin dukiya akwai haƙƙi bacin zakka, kuma mu ƙwari mu sauke kada mu je lahira ta zama wani wasifa. Allah shi kiyaye. To mu koma cikin hadisin. Malaki cewa qala haddathani Yunus ibn Abdul A'la as-Sadafi qala akhbarna Abdullah ibn Wahab قال حدثني هشام بن سعد عن زيد بن أسلم في هذا الإسناد بمعنى حديث حفص بن ميسرة إلى آخره، غير أنه قال: ما من صاحب إبل لا يؤدي حقها ولم يقم منها حقها، وذكر فيه لا يفقد منها فصيلا واحدة، وقال يكوى بها جنباه وجبهته وظهره. Malaki cewa ya sama hadisi daga Yunus ibn Abdul A'la Asadafi, daga Abdul Wahab, daga Hisham ibn Sa'ad, daga Zaid bin Aslam fi hadha al-isnad, da wannan isnad da ya gabata na baya, bi ma'ana hadisi Hafs bin Maisara, irin ɗaya da ma'ana hadisin Hafs dan Maisara, ila akhirihi, zuwa ƙarshen hadisi din. Sai ce ghaira annahu qala, sai dai shi as-Sadafi ya ce ne ma min sahibi iblin illa la yu'addi haqqaha, ba wanda ke da dukiya ta raƙuma wanda baya ba da haƙƙinta. Walam yaqul minha haqqaha, a tashi babu ƙarin minha. Wato Musulmi na karantar da kai wato daƙin daƙin yadda ya koyi karatun da yadda kowane malami ya bashi da lafazinsa. Wa zakara fi arwaya Sadafi, sai an cewa la yafqidu minha fasilan wahida, ba zai rasa ko da ɗan ƙaramin raƙumi guda ɗaya ba. To wannan lafazin duk da yana ishara kan cewa kamar arwayar Sadafi ta ɗaran mata Hafs ibn Maisara kenan da wannan ƙarin, amma an kula wannan lafazin shi ma mun kanta shi a hadisin da aka gabata ko yawwa. Wa qala, ce yukuwa biha jambahu wa jabhatuhu wa zaharu, za an ga mai lalas ɗinsa da ɓangarorin jikinsa da fuskarsa da kuma bayan sa kan ga lalas ana narka te wuta te zafi an ga manna masa. Allah kiyaye. Malam ce qala haddathani Muhammad bin al-Maliki al-Umawi qala haddathana Abdul Aziz bin Mukhtar qala haddathana Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ma min sahibi kanzin la yu'addi zakatahu illa uhmi alaihi fi nari jahannam fayukwa biha fayuj'alu safa'iha فيكوى بها جنباه وجبهته حتى يحكم الله بين عباده في يوم كان مقداره 50,000 سنة، ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. وما من صاحب إبل لا يؤدي زكاتها إلا بطح لها بقاء قرقر كأوفر ما كانت تستن عليه، كلما مضى عليه أخراها ردت عليه أولاها، حتى يحكم الله بين عباده في يوم كان مقداره 50,000 سنة، ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. وما من صاحب غنم لا يؤدي زكاتها إلا بطح لها بقاع قرقرة كأوفر ما كانت فتطأه بأظلافها وتنطحه بقرونها، ليس فيها أقصاء ولا جلحاء كلما مضى عليه أخراها ردت عليه أولاها حتى يحكم الله بين عباده في يوم كان مقداره 50,000 سنة مما تعدون، ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. قال سهيل: فلا أدري أذكر البقرة أم لا. قالوا: فالخيل يا رسول الله؟ قال: الخيل في نواسيها، أو قال: الخيل معقود في نواسيها. قال سهيل: أنا أشك الخير إلى يوم القيامة. الخيل ثلاثة، فهي لرجل أجر ولرجل ستر ولرجل وزر. فأما الذي هي له أجر فالرجل يتخذها في سبيل الله ويعدها ويعدها له، فلا تغيب شيئا في بطونها إلا كتب الله له أجرا، ولا رعاها في مرج ما أكلت من شيء إلا كتب الله له بها أجرا، ولو سقى من نهر كان له بكل خطوة تغيبها في بطونها أجر، حتى ذكر الأجر في أبوالها وأوراثها. ولو استنت شرفا أو شرفين كتب له بكل خطوة تخطها أجر. وأما الذي هي له ستر فالرجل يتخذها تكرما وتجملا ولا ينسى حق ظهرها حق ظهورها وبطونها في عسرها ويسرها. وأما الذي عليه وزر فالذي يتخذها أشرا وبطرا وبذخا ورياء ورئاء الناس، فذاك الذي هي عليه وزر. قالوا: فالحمر يا رسول الله؟ قال: ما أنزل الله علي فيها شيئا إلا هذه الآية الجامعة الفاظة: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. To wannan hadisi gashi nan da tsawon shi. Malam ce haddasana Muhammad ibn Abdul Malik al-Umawi. Muhammad bin Abdul Malik al-Umawi ba mu hadisi. قال حدثنا عبد العزيز ابن مختار، عبد العزيز ابن مختار بام حديثي. قال حدثنا سهيل بن أبي صالح، سهيل بن أبي صالح بام حديثي، عن أبي دغ mahaifinsa، عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda، ƙala ce قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce: ma min sahibi kanzin, ba mutumin da yake ma'abocin kanz. Abin ke cewa kanz asali a yaren Larabci shine dukiya da za a tanada a ajiye a cikin wani ma'aji kamar taska ko kuma wani mai yake da suna ko tukunya ko ta ƙarfe ko ta abin da wanda ajiye a haka abin na aji. Wannan shine asalin kanzu. Kun fahimta? To amma yanzu shari'a ta zo ta ba kanzu wani suna ba wannan ba. Duk dukiyar da ba a fidda zakarta sunanta mene? Kanzu. Ko da ka a saman ina take, ko da a banki take, in dai baka ba da zakka sunanta kanzu. A kanta ne kuma Allah yake ta wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi ko fabashshirhum bi'adhabin alim. Masu taskake dukiya ba sa ba da zakka, to lalle ka tabbata kai masu bishara azaba mai raɗaɗi. Jama'a kun fahimci abin ko? To shine annabi ya ce ma min sahibi kanzin, ba wani ma'abocin kanz, ma'ana dukiyar da ba a zakata, la yu'addi zakata, wato fassara kenan shine wanda baya ba da zakar dukiyar, illa uhmi alaihi fi nari jahannama, face sai an kona shi da wannan dukiya wutar jahannama. Fa yuj'alu safa'iha, sai a mai da wasu gudumomi da wasu farantayya, fayukwa biha jambahu wa jabinuhu, sai an ga masa lalas ana ɗasa mai su a ɓangaren jikinsa hagu da dama, wa jabinuhu da goshinsa, a ruwa da muka ji a bace kuma har da gadon bayansa. Hatta ya hukuma Allahu baina ibadi, haka za ta mai azaba har sai Allah ya gama hukunci tsakanin bayansa gaba ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya. Fi yawmin kana miqdaru 50 alf sana, a wani ne wanda gwargwadon wannan wani tsawon shekara 50,000 ne. Mafi yawa wannan ya fi ga masu saɓan Allah da kuma kafirai, amma su muminai Allah na sauƙaƙe masa lamarin. Amma duk da haka kowa sai ya ɗan ɗanɗana wannan tsayo da za a yi mawƙif a tsaya gaban Allah Maɗaukakin sarki, wannan kowa sai ya shata. Wannan rana za ta sako kowa sai ya ɗanɗana ta tsayi wannan sai ya ɗanɗana, kuma kowa sai ya tashi tsirara ɗin nan.
Ina fatan fahimta. Yawa, har Tijjani tsirara zai tashi. Shehu Tijjani ba, wallahi tsirara zai tashi. Duk uban da ya ce ba tsirara zai tashi bai kawo mana aya ko hadisi. Amma wai an gani a mafarki ko ya ce kaza, to waye shi? Ai shi ba sika ba ne, dan damfara ne fa, dan buga kuɗin jabu. Wallahi malam, ɗaliban shi ke faɗa da mutanen garin sai ɗan jamfara ne, buga kuɗin jabi yake yi. Shi sa ya kasa zama a gari guda, duk inda je ga sarkin garin sai ya kore shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Sun kasa karetawa, sun san ka suna cikin littafansu. Ina fatan kun fahimci wannan abu. To kowa zindir zai tashi. A to kai inda da wanda za a rufe asiri, Aisha ce ya Rasulullahi, to haka za a tashi kenan kowa da kowa, ga kaza ga kaza. Annabi ce Aisha ta ce wannan kowa har da sirki. Annabi ya ce wake magana wani tsiraici ko abin a lokacin nan? An ga ana magana tsiraici ko abin ana cin kwanciyar hankali ne. Muna Fatakwal wata ran aka zo yan fashi suka zo yankin wajenmu, suka zo da bindigogi mala. Wallahi mala, yadda kake ji a fim ɗin nan kowace bindiga shi gaske ne, akwai irin ƙararta. Kaga Suleiman yana dare yana wajen aka yi ratatata da mai durum durum da mai cici cici duk ga sunan ana a ba mutanen mu malam, wannan ya can, wannan ya can. Wani ma fa sai ya gama gudu sai ya je bakin teku sai ya tsaya kuma. Wani kuma ya fada ma je ya mutu. Wani ya je ya ɗauki wani abu ya rufe kan shi. A zo an gama yaƙin, an gama kuma ya kasa fitowa, sai dai ta buge buge sai an fito da shi. Wani ya hau sama ya sake saukowa. Kai kai, dan adam bai san mutuwa malam. Wasu kuma sun cushe waje ɗaya, wai sai da aka gama can abu sun tafi kenan wajen ƙarfe 4 dare, sannan kuma wai sai wani haka sai ji wai nan ya ji wani taushi, wannan ba jikin namiji ba ne, wai wannan. Allah ga wata ce maman baby ce wani ai Allah kira wani masifa mala. Maman baby sai dai wani sani zabure ya koma gefe. Amma tun da ake a wannan malam bai san maman baby ce, ita ma ba ta san waye a wajen ba. Kai. Eh, wani kuma yana ta wani na kware cire haƙorin hajjin shi. Wai ka zuwa gane shi Alhaji ne. Allah kyauta. To a duniya ma fa kenan malam. Yaushe za ka ce ka je lahira ina ake magana ka gane tsirecin wane? Kowa na ta kan shi na filin kiyama. Ina fatan fahimta, amma dan damfara ɗan ɗari an ga masu Shehu Tijjani zai tashi da riga ne mai aljihu 70,000, kuma wai ƙwaƙwalwarsa ta ɗauka, wa kuma har wani addu'a ke wai Allah ya sa shi aljihun Shehu. Ka amma hankali ya ɓace, hankali ya ɓace. In dai aljanna aljihun Shehu za a shiga, ai an shiga a wahala. Ina fatan fahimta. A mu ƴan Ahlus sunna ga manzo Allah gaban muna biye da shi, ya kwankwasa a buɗe mashi saboda mun biyayya ga Allah, mun biyayya ga sunnan manzo Allah, yana shiga mu shiga. Abin da ke fata kenan. Amma aljihun Shehu mun yafe. Shehu ta yau da bari gashi. Ina fata ya ta yau da bari gashi. Ni a kuna na jona ce, Allah ka samu aljihun Shehu. Ba fa fiyar bace, ni a kuna na jona faɗin haka. Allah ya sa aljihun Shehu kuma Allah ramma ne fa. Kamar ɓata hankali. To tsakanin da Allah wannan ai akwai ɗarka ne. Haka wai kuma shehun zai je, wai in ya je zai sahu su ko tafiya nawa zai shiga, nawa zai shiga aljanna ne ma, kamar dai irin masu shiga kwatana da Najeriya din a ce ya shiga kaza. Wani ya je sai ya zazzage wannan, to tsirara zai in san zai zage ko kai akai, ko zai yanyanka ne su fafaɗo. Wani ya zazzage sai ya fito, wai sai wani yawon yawon yawon, wani ya fito sai Allah ya gaishe, ah Tijjani aka baka shiga aljanna ba, to wai sai ji kunya Ubangiji a lokacin. Wai shine in ya tafi ba zai dawo ba. Kaga waɗanda aka bari a waje, ai kaga mota ta tashi ta basu a tasha kenan, su kuma zai kama su kenan. Wannan wai shine addini. Kuma ka a faɗa wai irin waɗannan tatsuniyar suke faɗa su ne ake cewa za mu haɗa kai da su. Wallahi har abada babu haɗin kan da za mu yi a ce mu bar wannan shegantakar da wannan shirkar da wannan ƙaryan suna gudana, ba za mu faɗa a kansu ba, wallahi sai mun faɗa. Kuma ba haɗin kai tsakaninmu da su wallahi. Haɗin kai shine su daina. In ba su su kawo dalili a Ƙur'ani ko hadisi, amma wai Shehu ya faɗa, ko sani Shehu ba hujja ba ce, ba inda aka zama cewa hujja ce shi. Usulu fiqi na a gaban kun iya shi. Mun san adilla Adilla ash-shar'iyya mun san su ko guda nawa ne. Akwai adilla isti'nasiyya, mun san su ko guda nawa ne, kuma kun san su, ku gawo mana a nan wajen. Haka kawai shikenan, ai Shehu watar ya ce kaza, shi zai kaza, to na roma da shi. To ni ma fa na ga dama sai in faɗa, wani ma ya ga dama sai ya faɗa. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Wallahi mutane suna ɗaukar lahira da kayan wasa ne. Wai Shehu yana cewa wai shi in ya je lahira ma Allah zai huta ne, shi zai abawa aiki. Kai ka ji fa, wai Allah lahu tasrifi wa kaza ka tarahu menene muradan la muridan kaza da kaza, abai tukan da ke faɗa. Wai za Allah zai koma gefe kawai sai ya bar shi. To Shehu in ya ga kanan kai ga ka ga jama'an nan. Saboda haka Shehu ya sai ringa fasin ɗin mutanen shi. Ka yi sallah ko baka yi sallah ba, kana azumi ko baka azumi, duk tunda ka ce kana son shi kawai sai ka wuce kawai. Kuma wannan shine wai addinin da ake so wai mu bari al'umma su faɗa cikin shi. Shi sa wannan taron da mutane, ko da ba wata illa ta wannan convention ɗin da ake magana, Quran convention ɗin, wannan illa ta gamin gambiza da gangamejan tana cikin shi. Akwai yaudara da lalatar da tunanin ahalu suna da kassara hajibi na mene, na alwala'u wal bara'u, da sa ahalu suna da musulmi gaba cikin rudani. Kun ce mutanen kaza suke shirka ne, kun ce kafirci ne, yanzu kuma kun zo kun gangami gaba ɗaya kun haɗu kun ce ai duk mu musulmi duk Qur'ani haɗa mu. Ah, to me yasa kuka raba masallatai? Ya kamata ya muku wannan tambayar. Me yasa kuka raba masallatai in Qur'ani ya haɗa ku? Qur'ani ya ce a raba masallatai? Me yasa kuka raba masallatai in Qur'ani ya haɗa ku? Bayan fassarar da muke Qur'ani daban da mutane ma kan Qur'ani daban. Mu a wajen mu Qur'ani maganar Allah ne madaukakin sarki. Su kuma wajen da wannan Qur'ani ba maganar Allah ba ne. Mu kuma a wajen mu cewa Qur'ani Allah madaukakin sarki ba wani abu kamar sa. Su kuma a wajen suna ga abin da yake yankanta sau ɗaya zai daidai da saukar Qur'ani sau dubu kaza. Fassarar muke Qur'ani daban, fassarar suke Qur'ani daban. Mu muna ciro fassarar mu daga salafus salih, su kuma suna kawowa daga mene, makashafat da wasu abubuwa daban-daban. Mu ba ma tsafi da Qur'ani, su suna tsafi da Qur'ani. Ina fatan fahimta. Ta ina ne ai ba mu haɗu ba gaskiya, sai dai su daina, sai dai a cigaba da wa'azi, ko faɗa mu faɗa, mai rabon gane gaskiya ya gane, wanda kuma Allah ya rubuta mai masifa je ya ci gaba da halakar shi. Amma ya gaban da ke tsakanin mu kenan da su. A ana haɗuwa aikin hajji, ana haɗuwa, wannan haɗuwar gwamnati ce ta sa ku bayar da kuka iya. Kamar zaman mu da Kiristoci da kafare da Yahuda a ofis guda ɗaya ne, ba da ba mu da zaɓi ne. Kamar zaman mu a banki guda ɗaya, ba mu da zaɓi guda ɗaya, ba mu da wani zaɓi sai wannan. Amma wannan zaɓin kanku ne, ku ka shirya ko ce abin ma da Malam Abdullahi Bala Lau ya fara cewa su sai ka ɗauka ma kamar Izala ce ta shirya gaba ɗaya. Sai daga baya da muke ganci a cewa gamin gambiza ne. Yanzu ma dai suka rasa waye ma shirya wannan shirin, waye ma masa, waye ke da wannan, wanda aka ce shine kawo fikir ma ce shi ba shi ba ne. Karsa ma ina magana ta dosa ne wata kuna. Na'am, alaikum salam.
Na ga wani short video haka na wani malami na Katsina ne yake cewa su waliyai suna da garanti na aljanna, su kuma annabawa ba su da garanti. To su ya
Wannan sanan ma ai dirkanin da ke cikin ɗariƙa na kafirci da zindiƙanci da alhadi mala bayar da a ce ɗaya muke. Wallahi addinin da muke daban, nasu daban fa, namu daban. A surance ne ake kallo, kamar kai ne ka tafi a tara ku baƙaƙe kawai, da bature ya gan ku ya san 'yan Afirka ne kawai. Amma kai wani Fulati ne, wani babba ne, wani kuma ɗan Togo ne. Ina fatan fahimci wannan, amma akwai bambanci. Ba za a wannan abun. So yanzu wannan convention da ake ɗauka na wannan abun, ba ku kawo aya ba ku kawo hadisi ba, sai cewa haka ake ana yi. Wannan ai ba hujja bace, ba hujja bace wannan abun. Wa zai sponsor wannan abun? Gashi nan arasa wa zai sponsor wannan. Malam Abdullahi Bala Lau yana cewa wai in aka sai masallaci a 10,000 10,000 za su haɗa miliyan 100 kaza. To yanzu Izala ta ɗauki nauyin abun kenan.
Ita za ta ɗauki nauyin wannan convention da aka ce ko kuma festival ko duk sunan ma da aka bashi. Kamar da gama kuma makon da wuce cewa suna dai bai canza abu. Tuwo sunan shi tuwo mala. Ina fatan fahimta. To wannan abun, wannan kuɗin su za su ɗauki nauyin wannan Alaramma mutum 30,000 da wani abu? A'a, ina faɗin abin da ya faɗa ne shi Malam Abdullahi Bala Lau, ba yadda mutane ke faɗa ba. Dubu ni talatin da wani abu ne ya ce wannan kuɗin su za su ɗauki nauyin wannan abun? Ina fatan fahimta. Sannan wannan taron kamar faɗa a ina a yanzu ba a kawo da duk har yau da ake magana babu dalili kwakwara akan wannan abun. Ba wani dalili ke tabbatar da wannan abun cewa salaf sun yi shi, ga kuma matsayin shi, ga babin da yake ci a cikin musulunci, har yanzu a kawo ba. To amma haka ne, me zai sa malaman Ahlus sunna su Malam Sheikh Abdullahi Bala Lau da Sheikh Kabir Gombe, me yasa ba za su, in zai za a tara kun da wannan alarmo a kashe wannan kuɗin, me yasa ba a magance matsalolin musulmi ke ƙasar nan ba? Mutum duk mutum yana amfani da tunani ne wanda ya fi yana neman abin da ya fi masa ne. In kana da halin gidan bulo da bulo, ba ka gidan kara ba. Haka ne ko haka ba? Amma kuɗin ka za ka gidan bulo bulo ka je ka gina gidan kara, kana cikin la masu hankali kuwa? A ce a yi taro na sati ɗaya ko kwanaki a watse a kashe wannan kuɗin, alhalin ba mu da jami'o'i namu na kan Ahlus sunna. Yan ɗariƙa suna jami'o'i, suwan suwan sun jami'o'i, mu ba mu da shi. Malamanmu da suka mutu suna fama da matsaloli, yan agajinmu suna fama da matsaloli, wanda suke raye suwaye suwaye, gashin abubuwa, ga abubuwa da ya kamata mu yi da yawa. Ga Abuja gaba ɗayanta arna suna su mamaye ta, suna masa mu zama 'yan kallo mu da ƙasanmu. Allah dai shi kyauta. Mu dai shawar da za a ji wani abin shine, mu dai mu gaskiya ba mu haɗa yan ɗariƙa ba, ba za mu haɗu ba. Amma haɗuwar gwamnati wannan ba tamu ba ce, ta gwamnati ce. Amma wannan haɗuwar taku ce, Malam Abdullahi Bala Lau, Malam Kabiru, wannan haɗuwar taku ce, ba ta gwamnati ba ce. Amma duk wancan lissafin da kuka ba duk na gwamnati ne. Aikin hajji ba hannun ku yake ba, yana ba ku da jirage za ku je ku ɗauka. Inda kuna iya sai ku yi naku. Ina fatan fahimta. Ina da halin da zan ɗauki alhazai in yi kaza in kaza, sai na haɗa da 'yan ɗariƙa. Ina halin da zan yi musabaka ta yanzu ba ga 'yan Jos suna tasu ba, ba su haɗa da 'yan ɗariƙan ba. Ya za a cakuɗa maganganu waje ɗaya abin da ba daban-daban suke? Kowa ya bida a fa sunanta bida jama'a. Ko abin da ba dalili sunan shi ba abu mara dalili. Wannan commission ba ko ya kawo dalili ko ƙwara da ba har yau. Allah shi kyauta. To annabi yake cewa fi yawmin kana miqdaru 50 alf sana. Cikin mu kowa yanga kallon wannan ranar da gaban Ubangiji. Duk wannan ranar kun ji muna yi wannan ko? To inda matsalar ke shine wannan ranar. Babbar gadar ita ce ranar da zaka mutu, ka ringa lissafin ranar zaka rasu. In ka je kuma ka ringa tana akwai wannan ranar za a tsaya sai 50 alfa sana ga Ubangiji. Ka san me ka shirya wa Allah, me ka shirya kanka tun a nan duniya. Wallahi wallahi dan ka kwana kana jin daɗi, kana kwana akan dala ita ce gadanka, kana da gidaje a Dubai, America, Ingila, Abuja, Fatakwal, Lagos, a wurare mafi tsada. Wallahi duk ba su da amfani a wajenka ya dan uwa. Ba abin da tsinana maka. Dan mara ya riga ya muku waga. In agogo 10 gare ka, guda ɗaya za ka sa dai. In ka sa guda uku da gane ka sai a ce ga mahaukaci na. Ba ka mara ya ce ba, in gida ka za gare ka dai a ɗaya za ka kwana, ce kuma a lungu a waje guda ɗaya. Haka wata tana tuna wannan ranar. Wannan duniyanci da muke ciki yanzu da ya rufe mutane da yawa, wallahi mu gyara. Neman kuɗi an rufe ido gaba ɗaya, mutane sai sun duniya kawai ake yi. Ba mai sa a gaya masa cewa kaza ba ke. Yan siyasa kam suna nan su banda dama jinin mutane ma zama masu hanyar samun kuɗi. Su haɗa rikici a kashe nan, a rikici na rikicin hanyar samun kuɗi, su ba abin da ya shalle su. Sarakuna waya malamai su ma sun fara shiga cikin harkar, su ma na damawa da su. Kowa duniya kawai a ji daɗi, bayan jin daɗin nan mai yankewa ne, kowa san zai yanke wata ran.
To ku masu sauran wa'azi, masu jin karatu, wallahi himma ku ta zama ita ce lahira, gaya ku ta zama ce lahira. Ya za ka kare ka koma lahira lafiya, ya zama shine tunaninka a rayuwa gaba ɗaya. Allah shi kyauta. Ana cewa lokaci ya za mu ja burki a nan. Allah kai mu gobe sai mu tashi kan wannan hadisi. Abin da kai daidai Allah ka ba mu lada, kura kura Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.